هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, barkanmu da kasancewa wannan lokaci kuma a tashar mu na Zee Darussunna TV. Muna roƙon da ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙaran sanarwa, da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Mun gode. Insha Allah yau mun zo muku da amfanin gishiri guda 10 wa'inda ba ku san da su ba. Amfanin gishiri guda 10 da ya kamata kowa ya sani. Gishiri yana da amfani da yawa bayan zubawa a cikin abinci da muka sani. Mutane da yawa sun yi zaton amfanin gishiri shine kawai a zuba a cikin miya, amma ina, amfaninsa ya wuce haka. Amfanin gishiri, ƙwararru a fannin kiwon lafiya sun tabbatar cewa baccin abin da muka sani na al'ada, wato amfanin gishiri a cikin miya, hakikatan sun tabbatar cewa gishiri dai yana da ɗimbin sirrika da amfani ga ɗan adam. Ga su nan kamar haka. Na farko, kowa ya san cewa idan kendir ya ɗiga a ƙasa, tilas zai manne da wajen har sai an kankare shi da ƙarfi sosai. Amma muddin kika jiƙa kendir ɗinki na tsawon awa 2 ko 3 a cikin gishiri, to da zarar kin kunna shi yana ci, ko da zai ɗiga a waje ba zai kama ba. Za ki sha mamaki, domin da kin murje shi zai fita tamkar kendir bai taɓa ɗiga a wajen ba. Na biyu, ina mata masu amfani da risho ko abin gashi iri na lantarki ko wanda ake amfani da gas. Mafi yawan lokaci idan kina girki za ki ga ruwan girkin ko man gyaɗa da kika yi suya da shi ko dai wani abu da kika dafa a kan risho ya ɓata shi sosai, kafin kuma ki gama girkin ya bushe. Don haka da rishonki ya fara ɓaci, sai ki barbaɗa gishiri a wajen. Da kin gama girki idan ya huce kina saka soso za ki ga ya fita. Haka ma za ki yi wa dukkan abeban girkinki. Na uku, idan kina tantama ƙwai ya lalace ko yana da kyau, sai ki zuba gishiri ƙaramin cokali 2 a ruwa, ki kaɗa, ki zuba ƙwan a ciki. Idan yana da kyau za ki ga ƙwan ya yi sama yana yawo. Idan kuma ya lalace ne za ki ga ƙwan ya yi ƙasa, saɓanin abin da aka saba gani. Na huɗu, soson wanke-wanke idan ba a tsaftace shi sai ya zama waje ne da ƙwayoyin cuta suke dabdalarsa a ciki. Don haka duk lokacin da kika gama wanke-wanke, ki wanke soson sosai, sai ki jiƙa shi a cikin ruwan gishiri na awa 1 ko 2, kuma da zarar kin ga ya fara lalacewa ki yadda shi ki canza wani. Ba wani tsada ne da shi ba. Na biyar, idan kin sayi tsintsiya kuma kina so ta daɗe miki, idan kin sayo tsintsiyar kafin ki fara amfani da ita sai ki jiƙa ta a cikin ruwan gishiri kafin ki fara amfani da ita. Insha Allah za ta miki ƙarko. Na shida, idan zuma ta harbe ki sai ki sauri ki zuba ruwan gishiri a wajen. Yin hakan zai goge zafin harbin zumar, kuma wajen ba zai tashi ya yi ja ba. Na bakwai, amfanin ruwan gishiri mai ɗumi a lokacin da mutum yake fama da ciwon haƙori da kuma ciwon maƙogwaro yana kawo sauƙi. Na takwas, ina masoya masu aika wa junansu fulawa ko kuma masoya fulawa? Amma fulawar da nake nufi fulawar roba. Na san ba kowa ne zai zauna ya goge fulawar ba idan ta yi datti ko ƙura, domin lungu da saƙo take da shi. Ki tsoma fulawan a cikin ruwan gishiri na 'yan mintuna ki girgiza, dukkanin dattin da yake jikinta zai fita. Na tara, idan kina da madarar ruwa tana saurin lalacewa, sai ki zuba gishirin kaɗan a ciki ki jijjiga ki rufe. Insha Allahu ba zai lalace da wuri ba. Na goma, idan jini ya ɓata miki kaya sai ki jiƙa su a cikin ruwan gishiri ki wanke, sannan ki saka su a cikin ruwan ɗumi da omo ki wanke. Haka kuma idan gumin hammata ne ya ɓata miki kaya sai ki zuba gishiri a cikin ruwan ɗumi ki wanke kayan. Insha Allahu zai fita. To nan muka kawo ƙarshen amfanin gishiri guda 10 wanda ba ku san su ba, wasu kuma na san sun san su. Saboda gishiri yana da amfani sosai a jikin ɗan adam da ma sauran abubuwa na al'amuran rayuwa wurin tsaftace wurare daban-daban. Ku ci gaba da biyan tashar mu na Zee Darussunna TV domin kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗa shiri na gaba.
لا يعلمها إلا الله. قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.